Nazarta TV. Kundin littattafan Hausa, ku kasance da mu.
Kishi da aljana kashi na 13.
Zainab din sai iya sai kuma Amal da ta makale kusa da amarya Zainab. Wasu sun idar da sallah ana zazzaune, wasu basu kai gayi ba. Kiftawa da bismillah suka ji duk an ɗauke wuta, ga wata iska mai ƙarfin gaske da ta fara kaɗawa. Nan da nan yara suka fara tsuwar ganin duhu. Iya ma da san bata ƙaunar duhu ta fara ƙorafi, kafin iya ta rufe baki suka ji gam gam window sun kullo kansu, ƙofofi ma sun kullo kansu. Daga can ƙasa suka fara jiyo salati da inna lillahi na muryoyi mabambanta. Da sauri Amal ta kunna fitilar wayarta, Zainab ma ta miƙe. Kafin kowa ya tashi tsaye, iya ta riga kowa tashi tana rarraba idanu. Da hanzari suka nufo ƙofa don ihun su ƙara yawa yake. Gam gam suka ji ƙofar a rufe, Zainab ma ta gwada buɗewa amma ina ta ƙi buɗewa. Jiki na rawa Amal ta fara ƙoƙarin dialing number Abdul. Wani wawan wulli aka yi da wayar ta tarwatse. Duhu ya mamaye ɗakin gaba ɗaya. Ga kuma razanannen ihun da suke jiyowa daga ƙasa. Da ƙarfi Amal ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi jana ake yi. Kuna ina? Ku riƙe ni dan Allah." A cikin duhun nan ba wanda ke iya ganin wani a cikin su. A ruɗe Zainab ta ce, "Kina ta ina Amal? Ba na ganin ki." Suka ji shiru, ba muryar Amal ba kuma motsinta. Iya da ta yi mutuwar tsaye ta kankame idanunta, ta kasa cewa uffan, sai da ta ji ita ma an fara jinta, ta kware baki ta zunduma wani ihu da sai da ya razana Zainab da ita ma ƙarfin halin jurewa kawai take. Zainabu, jana ake nema, shikenan mun kawo kanmu gidan da ya zama haramun a gare mu, wayyo. Zainab da gaba ɗaya ji take kamar an riƙe mata maƙogwaro, magana ma na neman ta gagare ta, riƙe iya ta yi gamgam, amma ina ƙarfin su da nata ba ɗaya ba. Da ƙarfi da yaji tana ji ana ɓamɓare hannun iya daga nata. A hankali Zainab ta silale a wajen ɗif ta daina motsi. Kamar ƙiftawa ido aka dawo da wuta, iskar da ke kaɗawa tana jijjiga komi na gidan ta tsaya. Iya da Amal ba su san ta yadda aka yi ba, sai dai suka gansu an sauko da su falo inda sauran suke an haɗe su. Jajayen jemagu da fararen mujiyoyi ne burjit suka cika falon dam. Ba wurin da zaka raba ka wuce, ko miƙewa ba za ka iya yi ba saboda yadda suka buɗe fuka-fukansu suka zagaye ko ina a falon. Sun yi sau-sau suna ta raba idanunsu, su kalli wancan su kalli wannan. In ka kalli zubin jemagun da kyau zaka ga fuskar su yayi daban da asalin jemagu. Wani fuska ne kamar na mutum, hakan kamar kuma na wani halitta daban. Tunda iya ta kyallara ido ta ganta a ƙasa kuma cikin wasu halittu, bayan ta san da kafafuwanta ta haura sama ta ce, shikenan lukutar masifa yau akan mu za ta ƙare. Tunda hasken ya dawo suka yi arba da wannan halittu, ihun wasu daga ciki ya ƙara ƙarfi, wanda aka lura a cikinsu suna da ƙarfin halin yin addu'a duk aka bugar da su. Da gudu ɗaya daga cikin ƙannan mama ta hanyar kicin, cak aka ɗaga ta sama aka dawo da ita inda ta tashi. Tunda iya ta ga yadda aka ɗauko ta, ta sake ɓarkewa da kuka tana toshe baki da hannayenta don kar sautin kukanta ya fito waje. Gaba ɗaya su kusan 15 ɗin da ke falon kuka suke, kuka mai sauti da kururuwa na tashin hankali. Kaɗan daga cikinsu ne ke kiran sunan Allah shi ma haɗe da kuka. Yaya Abida da ta san dawan garin ta ware baki ta fara karanto ayatul kursi. Ko nisa ba ta yi ba ta ji an fara zumbuɗa mata bulala a gadon bayanta. Iya da ke ta gefenta sai da ta ji saukar karar dukan. Idan ta kama a rufe ta rarrafa ta matsa daga kusa da yaya Abida. Maimakon ta ci gaba da yi, ina sai ihu ne mai gurbin ayatul kursi. Iya da ta baje a ƙasa ta dan buɗe idanu kaɗan ta kalli yadda yaya Abida ke ta tare dukan da take sha ta ce, "Ya kika shiru yan nan, ki ci gaba ko mun samu sauƙi." Ihu take tana faɗin, "Iya duka na suke, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Tunda iya ta ji kalmar dukan ta ake din da gaske ta ja bakinta ta yi shiru. Tunanin addu'ar da ta fara shi ma ta kawar da shi. A tunanin ta gara mutum ya yi ta ɗirka a shari'a da ka yi addu'ar kuma a samu wani narkeken aljanin ya yi ta narkarka a banza a wofi. Suna a wannan yanayi na firgici da ɗimuwa, mujiyar da tafi kowace mujiya a cikin su girma ta bayyana. Da kwada kwan idanunta ta zuba musu. Daga can kusurwar da zaka fita daga falon suka ji murya mara daɗin amo ta ce,
Duk ku tashi zaune munafukai.
Da gudunsu har suna gware da junansu suka tashi, dunkulewa suka yi a waje ɗaya, gaba ɗaya galabaita ya bayyana a fuskokinsu. Ba ma kamar Fauza, tunda ta buɗe idonta su ɗaya ta ga waɗannan jemagu da mujiyoyi bata sake buɗewa ba. Fuskar nan tata ta yi jajir kamar tsabar yadda ta rintse ta da ƙarfi. Duk wainar da ake toyawa a gidan Abdul ba shi da masaniya, amma can ƙasa ran shi ya kasa samun sukuni da nutsuwa a zuciyar shi. Gab da za a je ɗauko Zainab, Sarauniya Aziza ta kai mishi ziyara lokacin ya shiga wanka a toilet ɗin ɗakin Muslim. Tunda ya fara jin sarewar nan tata gaban shi ya yanke ya faɗi, ga harshen shi ya mishi nauyin gaske, wankan da yake ma sai dai ya haƙura ya zauna saboda ba shi da kuzarin da zai iya ƙarasawa. Ga Muslim da wasu abokan su biyu da suke jiran shi ya fito su tafi ɗaukar amarya. Yana ji yana gani siffar shi sak ta fita daga toilet ɗin. Can ya jiyo suna ma siffar tashi tsiyar daɗewar da ya yi a toilet ɗin. Murya irin tashi sak ya ji ta ce, "Ai gara na wanke lungu da saƙo." A lokacin da Muslim ya ji haka sai da ya waiga ya kalli siffar Abdul ɗin da ɗan mamaki a fuskar shi.
Dan ya san halin Abdul sarai, bai fiye sakin baki yana magana anyhow ba. Basarwa yayi suka fice, sannan ya saka key ya kulle ɗakin. Abdul na toilet a zaune. Yunƙurin duniyar nan Abdul ya yi shi, amma a banza, ba wanda ke jin shi. Sai da Aziza ta tabbatar da sun tafi tukun ta ce,
Kaɗan daga cikin abin da zan iya kenan. Ku bil adam kuna da manta alkhairi, sannan ba ku san me ƙaunar ku ba tsakani da Allah.
Ba jira daman take ya ce komai ba, ta ɗora da.
Na haɗa ka da Allah akan kar ka yarda da haɗin nan, amma kai kunnen uwar shegu da ni kamar yadda ni sakara, har ka iya wanke kafarka ka je wajenta, sannan ka saka sakaran ubanta ya ji min ciwo da har sai da na kwanta jinya na 'yan kwanaki. Ko da dai har yanzu ba warkewa na yi ba, ƙarfin son da ƙaunar da nake maka ne kawai ya fito da ni.
Cikin aman murya ta sake cewa,
Wallahi sai na rama duk wani ciwo da ubanta ya ji akan duk wanda tsautsayi ya sa ya taka kafar shi a cikin gidana, kuma zan batar da ita wadda kake tutiya da cewar matarka ce. Aziz!
Ta kira sunan shi da kakkausar murya.
A yau ɗin nan nake so in ɗauki cikin ɗanka ko ‘yarka.
Duk jarumta irin na Abdul, sai gashi yana tsiyayar da kwalla, idon shi sun kaɗa sun yi jajir, gashi kirikiri yana so ya yunkura ya tashi, amma kamar an saka igiya an ɗaɗɗaure shi. Kamar da wasa ya ji hannayenta bila adadin suna yawo a jikin shi. Can ta ɗaga shi ta maida shi ƙasan showa, ta fara wanke mishi kumfar jikin shi. Tun daga kan shi har zuwa yatsun shi. Tas ta wanke shi kuma ta naɗo shi a towel, sannan ta fito da shi. San baya ganin ta, amma yana jin shi a jikin wani abu rungume kamar bishiya. Abdul na zaune, amma kamar a cikin tarko yake zaune. Gaba ɗaya hankalin shi ya yi masifar tashi tunawa da yayi da lallai yanzu an kai Zainab ɗakin shi, kuma ya san halin Aziza tsaf, za ta aikata abin da ta ce din. A hankali maganganun da suka yi da Zainab jiya da daddare bayan an tashi daga walima suka faɗo mishi a rai. Da zaran ka fara jin haka, ka rinka daurewa ka ambaci sunan Allah. In har ka karanta wannan addu'a, ba wata halitta da ta isa ta cutar da kai. A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Da ƙarfin gaske Abdul ya ambaci addu'a yana miƙewa tsaye. Da sauri ya ɗauki tawul ɗin da ya fita daga jikin shi ya ɗaura. Duk addu'a da ta zo bakin shi yin ta yake, ya karanta Ayatul Kursi ba adadi. Yana karantawa yana saka kaya, jikin shi ko ta ina rawa yake. Allah Allah yake ya cimma su Muslim, kar ta cutar da su ko ta je ta cutar mishi da mata. A daidai lokacin da Abdul ya kori Aziza da ƙarfin ayar Allah, a wannan lokacin an riga da an kai Zainab ba daɗewa. Zafin korar da Abdul ya yi mata ya sa ta dirar musu ba shiri. Abin da ya ɗaure ma Muslim kai shine neman da ya yi ma Abdul ya rasa lokaci guda, ga kuma wayoyin shi kaf da suke a hannun shi. Shi yasa suka bar gidan amaryar suka koma can gidan Abba. Su duk a tunaninsu Abdul ɗin can yayi. Shiru Muslim yayi yana tuna wasu alamomi da ya gani a tare da waccan siffa. Kafin ka ce mai tsiga jikin shi ta fara tashi, a ran shi ya ce, Allah ka sa tunanina ba daidai ba ne. Sun fito gidan Abba kenan sai ga Abdul ya sauka a caɓa. Ƙuri Muslim yayi yana kallon Abdul ɗin daga gaba ɗaya jijiyoyin kanshi sun fito sun yi ruɗu-ruɗu, ya ce, ina ka shiga? Ina ka shige ne ina ta neman ka? Akwai fa sauran mutane da ba a maida su gida ba, suna can. Huci mai zafi Abdul ya fesar, ƙasa yayi da murya dan baya son sauran abokansa su ji, ya ce, daga unguwar nake fa guy. Na kasa gane gidan, kuma wallahi jikina yana bani akwai wani abu a ƙasa. Shiru Muslim yana haɗiye miyau da ƙyar ya ce, ban fahimce ka ba guru, ba yanzu muka dawo daga can tare ba, juyawar da zan yi ban ganka ba, shine na ce ko kana nan, amma zaka kawo wani zancen na daban. Jan hannun shi Abdul ya suka ɗan matsa gefe ya ce, look guy, ka fahimce ni, ba ni ne wanda kuka fito daga gidanku tare ba. Tas Abdul ya bashi labarin abin da ya faru a ɗazu. Kafin Abdul ya rufe baki, Muslim ya kwasa da wani mahaukacin gudu ya yi cikin gidansu su Abdul ɗin. Mutanen da ke a wajen ma suka hau runtumawa a guje cikin gidan. Wasu suna zazzaune a harabar gidan suka ga maza sun antayo ciki da gudu. Ba wanda ya zauna a cikinsu, su ma suka ari na kare suka yi ciki da gudu. Wasa-wasa dai gidan ya kacame da guje-guje kaf a cikinsu, ba wanda ya san gudun mai ɗan uwan shi ke. Abdul na nan waje a tsaye ya saki baki da hanci yana kallon ikon Allah. Abba da isowar shi kenan yayi faki. Kafin ya buɗe baki yayi ma Abdul magana, ya jiyo hayaniya mai ƙarfi daga cikin gidan nashi. Kusan a tare suka shiga gidan. Wannan ya kalli wannan, wancan ya kalli wancan. Kowa tambayar na kusa da shi yake, me ya faru? Ba wani amsa tunda ba wanda ya sani din. Firfitowa mutanen da suka nemi wajen ɓuya suka fara yi, kowa na baza idanu. Abba da shi ma zuciyar shi ke tsinkewa ya kalli ɗayan abokin Abdul da shi ma ke ta mai da numfashi ya tambaye shi, me ke faruwa ne Nura? Wanda aka kira da Nura ya shafa ƙeyar shi yana kallon ƙasa ya ce, wallahi bamu sani ba Abba, kawai dai muna tsaye muka ji Muslim ya kurma ihu kuma ya kwaso da gudu ya shigo nan, shine mu ma muka shigo dan bamu san abin da ya gani ba. Kowa tsaki ya fara ja, wasu suka dariyar gudun da suka kwasa ba gaira ba dalili. Suna a haka Muslim ya fito daga can cikin mata, hannun shi riƙe da malum malin ɗin shi, ya haɗa wata uwar zufa da ta sa shi na san maiƙo. A ɗarare ya miƙa ma Abba wayoyin Abdul ya ce, gashi Abba, in na gaskiya ya dawo ka bashi. Yana gama faɗar haka ya ƙara shaficewa a guje. Tun daga sama har ƙasa Abba ke kallon Abdul da ya runtse idanun shi tam. Da yawa a cikin mutanen da ke wajen sun san da problem ɗin Abdul. Ɗaya bayan ɗaya aka riƙa saɓewa, wanda ke kusa suka fara tafiya. Wasu na nesa ma duk sun ɗau jakunkunan su sun aza. Shi kanshi Abban ranar da Aziza ta zo mishi a siffar Abdul ɗin ce ta dawo mishi a rai.
Ƙarfin hali ya kama hannun shi ya kutsa yayi cikin falon shi da shi. Har Abdul ya zauna ya tashi zumbur yana lalubanki. Da sauri Abba ya riƙe shi ya ce, "Me ya haka kake yi, Abdul?" Cikin tashin hankali Abdul ya ce, "Za ta tafi min da mata, Abba, na kuma kasa gane gidan balle in kai mata agaji." A kiɗima Abba ya miƙe tsaye yana lalubar inda wayar shi take. Gam ya riƙe Abdul ɗin, waya na kare a kunnen shi suka sake fitowa. Bugu biyu Abi ya ɗaga dan shi ma sam hankalin shi ya kasa kwanciya tunda aka tafi da Zainab yake jin faɗuwar gaba. Bayanin da Abdul ya yi mishi shi ma ya yi mishi. Abi ya ce, "Ku je, ga mu nan zuwa mu ma." Abba da kanshi ya saka shi a mota, sannan shi ma ya zagaya ya shiga ya fice layin a ɗari. Gidan amarya.
Sannun ku da zuwa 'yan kawo amarya, ku yi haƙuri fa ban fara da muku sannu da zuwa ba.
Ba wanda ya ɗaga kai a cikin su balle ya amsa. Can suka ƙara jin muryar ta mara daɗin amo ta ce,
Tsitu, jariri, ku ɗauko musu kayan da muka tanado domin baƙin Aziz.
Kuka suka ƙara ɓarkewa da shi suna ƙanƙame idanunsu da junansu. Kiftawa da bismillah sai ga wasu manya-manyan mazubai an aje a tsakiyar falon. A tsawace ta ce,
Ku rabu da junanku, ku marmatso ku ci abinci.
Kafin ma ta ƙarasa faɗin su rabu suka rabu ɗin. Kusan dukkansu sun fi tsare zannuwansu. Fauza kam ta daɗe a sume ita da ƙanwar mama. Akan idonsu murafen kwanukan suka ɗaɗɗaga, wani mahaukacin wari ya daki hancinsu, nan da nan wasu suka fara kwara amai a wajen suna toshe hancinsu. Tunda iya ta yi ido biyu da abin da ke cikin kwanukan ta aza hannuwa a kai ta ɓare baki tana kuka tana faɗin, "Mun shiga uku yau, wannan ita ake kira da dan ƙarerriyar lukutar masifa, ni jikar DJ. Ina mu bil adam da iya cin farfesun tsutsotsi da kyankyasai, yau kam ranar mutuwar mu ce ta zo, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Iya na a cikin wannan sambatu suka ji kukan wata mujiya daga waje. Kamar da wasa ɗaya bayan ɗaya suka rinka fita da sauri. A daidai nan Abi da yaran shi biyu suka iso, sai Abba da Abdul su ma suka iso a kusan tare. Akan idon su katuwar farar mujiyar ta fito ta bi ta saman su da gudu. Kusan da gudu suka karasa shigowa gidan. Abdul na taɓa ƙofar ta buɗe duk suka shigo. Amal ce ta fara ganin su ta tashi a firgice ta kan Abba tana kiran sunan shi. Sunan shin da ta kira ya sa sauran da suke a mammake suka buɗe idanunsu su ma suna tashi. Iya kam tana yin ido biyu da Abi ta sake barkewa da kuka. Fuskar nan ta ta jaga-jaga da hawaye ga majina. Da sauri Abi ya zo ya kama ta dan ta kasa tashi. Da kallon mamaki duka suka fara bin manyan kwanonin da ke aje da kallon mamaki. Abdul sarkin kyama yana kallon kyankyasai da suka sha romo ya kwasa da gudu ya shiga toilet ɗin da ke manne a jikin falon. Amai sosai yake yi kamar zai amayar da kayan hanjin shi. Murmushi mai ciwo Abi yayi dan tsaf ya gane kwanan zancen. Sauran matan da abin ya ritsa da su suna ganin sararin ƙofar kowacce ta kwasa ta yi waje da gudu ta saɓi hanya. Duk da sun yi ƙoƙarin tsayar da su amma ƙememe suka ƙi tsayawa. Ɗaya daga cikin su ta ce, "Tunda Allah ya cece mu, ai ba wani amfanin tsayawa." Iya da har yanzu ta kasa tsaida kukanta ta ce, "Ku dubo Zainab jama'a, kila ita ta windo aka fice da ita ko kuma tana can tana kwasan roman tsutsotsi ba." Abi da shi ma ke ta baza idanu ya ga ta ina zai ga diyar tashi ya ce, "Kamar ya ta windo iya?" Sharci hawayenta ta yi ta ce, "Eh mana, mu kam ni da waccan yar farar ta bango aka ratso da mu aka dire mu a nan wajen, tunda aka kwakwaso mu ita ba mu sake jin ɗuriyar ta ba." Yaya Muhammad ya yi saurin faɗin, "Ta bango fa kika ce iya?" Sai da ta fyace hancinta sannan ta ce, "Ai mu kan mun ga jalala iri-iri a yau ɗin nan. Tunda na fara tafiya ba a sake ɗauka ta ba, sai yau da aka saka wani narkeken aljani ya sama da ni, ya zo ya dan ƙofar da ni a nan." Can sabon kuka ya zo mata ta ce, "Ba dan Allah ya sa na tuna addu'ar da Zainab ta koya min ba, da tuni mun cika tumbinmu da abincin da ba na jinsin mu ba. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu saboda rashin imani da haka nan za ta danne mu, kila ta ta ɗirka mana wannan kayan ƙazantar. Mutum ya ƙi ci a samu wasu su shirge shi kamar yadda suka shirge Abida." Tunda Abdul ya ji abin da iya ta ce ya haura saman ba tare da kowa ya ankare ba. Ɗayan ɗakin ya fara duba ya ga wayan ba kowa, kai tsaye ya wuce ɗan yana buɗewa ya ganta kwance a ƙasa tana sharar baccinta. Hankalinta kwance ba irin tashin hankalin da ya gani a fuskokin mutanen ƙasa. Sai da ya ɗago ta jikin shi ya rungume ta kam tukun ya ce alhamdulillah a bayyane yana jin wata nutsuwa da kwanciyar hankali na ratsa shi. Rungumar da ya yi mata da ɗan ƙarfi ce ya sa ta buɗe idanunta da sunan iya da Amal a bakinta. Cinta a jikin mutum ya sa ta saurin ture shi ta ja da baya tana raba idanu. Tsayawa yana kallon yadda take ta waige-waige kamar wata mara gaskiya. Kamar ya san me take nema ya ce suna ƙasa dukkansu. Bata ce mishi komai ba ta miƙe tsaye tana gyara hijabinta da ya ɗan karkace. Har ta kai ƙofa ta ji ya ce jira ni mu tafi. Tsayawa ta yi ya ƙaraso. Jerowa suka yi a tare kafaɗar su na gogar juna. Ƙara matsawa ta kusa da shi tana gogar kafaɗar shi. Abin ya so bashi mamaki amma dai ya basa. Ta sama Zainab ta hango Abi a tsugune gaban Fauza yana tofa mata addu'a dan gaba ɗaya hankalinta ya ɓace a jikinta. Da sauri sauri ta fara sauka ƙasan har tana cin tuntuɓe kamar za ta faɗi. Da sauri Abdul ya cin mata ya kamo ta ya ce biya hankali fa. Abi kai ne? Me ya faru? Ta yi tambayar duk a Kusan tare. Da sauri Amal ta bar jikin Abba ta je ta rungume Zainab da ke ta kallon mutanen falon ɗaya bayan ɗaya, ta ce, "Anti Zi, ba dai su yi miki komai ba ko?" Da mamaki Zainab ke kallon Amal, can dai ta ce, "Suwa?" Shiru Amal ta yi, ta ce, "Ba komai." Ya ce hanci iya ta ce, "Ba zancen ba komai, a dai gaya mata muguntar da aka yi mana ba wani ɗigon imani a ciki." Da sauri Zainab ta juya inda ta ji maganar iya, ita sam ba ma ta lura da ita ba. Wajenta ta nufa tana kallon yadda zanin iya ya jiƙe sharkaf da fitsari. Zama ta yi tana kamo hannunta da aza shi bisa kanta ta ce, "Iya, jiƙiya kika yi haka? Garin yaya?" Bata bata amsa ba sai cewa ta, "Zainabu, ya na ji hannunki kamar itace?" Jin Zainab ta zauna kusa da iya, Abi da ke tsugunne gaban Fauza yayi sauri ya juyo. Ba zato ba tsammani suka ga Abi ya damƙi bayan hijabin Zainab da ƙarfi. Wata razananniyar ƙara ta saki da ta firgita duk wani mahaluki da ke cikin falon.
Lale marhaban.
Wannan hanyar sauƙi ce a gare ku, domin ku muke yi masoyanmu.
Nazarta TV tana yi muku fatan alkhairi. Muna ƙara miƙa godiyarmu a gare ku baki ɗaya wajen ba mu lokaci da kuma sauraron ƙayataccen littafinmu, wato Kishi da Aljana. Bayan haka, muna mai gabatar muku da sabon littafinmu, wato Makirci.
Littafin Makirci littafi ne da ya samu aiki a cikin nutsuwa daga shahararriyar marubuciyar nan taku Mrs. Suleiman Zainab Falalu.
Littafi ne mai ɗauke da abubuwan ban mamaki, ban al'ajabi da kuma ban tausayi. Zai zo muku ne nan ba da daɗewa ba.
Makirci
ya yi daban da wanda kuka saba saurara.
Ga masu so su ba mu shawara ko kuma ƙorafi, ƙofar mu a buɗe take. Za ku iya tuntuɓar mu ta nambar WhatsApp ɗinmu kamar haka.